Zan zo in yi 'yan nasiha ga 'yan uwana surtout mazamna Libya da waɗanda suke son zauwa Libya. Wato, kala jita-jita har mun gani. Kun san tun lokacin da aka yi wancan abu na cewa mutane waɗanda suke shigo Libi ba tare da takardu ba da sauransu, zaman su ne immigré, da Larabci suna ce musu hijira. To yanzu wannan magana ba su bar ta ba. Kwanan baya abokina ya taɓa ce mini, dan na san gidan da ya zama tare da iyalin shi, ya kai shekara 5 tare da iyalin shi, su uku kowa da iyalin shi cikin wannan gida. To aka kai ma Balarabe takarda da cewa ya hidda waɗannan baƙi daga cikin gidan shi. Shekaran jiya ma akwai wani shi ma da ya ce min duka wurin da suke duka Balarabe ya ce su tashi, an kamai takarda. Yanzu da nake muku magana bai wuce 100 mètres ba. Su ma waɗanda suke wannan wuri, mai gidansu tun da safe da aka kama shi, sai da matar shi da ɗiyar shi suka zo suka yi beli ne, aka hiddo shi. Sannan aka ce mai an ba shi 24 heures ya hidda duk wani daga cikin gidan shi. Kuma mutanen da wannan abu yake shahuwa babbaƙu ne, ba wai 'yan Nijar ba, a'a, baƙi ne dai ake ma wannan tsana. In dai ja kake, ko ɗan Misira kake, ko ɗan Algeria kake, ko ɗan Tunisia kake, ko ɗan wata ƙasa kake, in dai kai hori ne, bai shahe ka ba. Wanda ta shafa su ne mutanenmu. Wannan abu shine nake kira ga 'yan uwana, shine wanda yake gida zamna Nijar, da Allah ya bar tahowa Libya. Wanda kuma an nananga, in ya samu abin da ya samu, da Allah ya tahi shi zuwa gida. Libi ba ita kaɗai ce ƙasa ta neman kuɗi ba. Wannan shine kirana ga 'yan uwana. Au lieu da ku tai ku ta buɗe live, kuna zagin juna, kuna zagin jahohi, wanga ɗan jiha, wanga shi zage wanga ɗan wanga jiha, wanga shi zage ɗan wanga jiha. Ku yi abin da a gaba gare ku, shine na Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wanda adda abin samun da ya samu ya tafi zuwa gida, to ya tafi su zuwa gida. Bai hana in ma gidan ba ta zamnuwa, akwai ƙasashe da dama wanda za ka tahi, ba wai sai ka zaka Libi ba. In kuma tunda wannan abu ne ga ya shahi capital Tripoli ne, in ka ga akwai inda wasu danginka suke, kana iya tahi ka can wani waje inda danginka suke, ka zauna kake Allah ya baka abin da ka samu, ka tahi ka zuwa gida. Kuma ina kira ga waɗanda suke Nijar, da Allah ku raba kanku da shigowa cikin wannan ƙasa. Ku raba kanku da shigowa cikin wannan ƙasa. Wallahi ku raba kanku da ƙaryace-ƙaryacen da mazamna Libya suke muku. Suna yin hotanni, suna zuwa suna yi muku abin kuna gani. Wallahi wani a nan Libya ko jika 50 bai samu ga wata. Wani a nan Libya ko jika 30 bai samu a wata. Wani a nan Libya wallahi ko jika 20 sun gagare shi. Wani a nan Libya wallahi da ka ba shi abin tahiya gida da ya tahiya ta zuwa gida. Yau da a ce akwai jirgi na OIM wanda yake ɗaukar mutane, na yi imani da Allah mutanen da za a ɗaukewa cikin Libi sai ka diba ba ga kowa ba. Kenan kira na ga 'yan uwana wanda suke Nijar zamne, ku daina shigowa cikin wannan ƙasa. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.